Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam
Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, muna muku barka da sake saduwa a cikin wannan wato shiri da muke gabatarwa mai muhimmanci insha Allah, wato wanda ya shafi zamantakewar aure, wanda muka yi masa suna da kyakkyawar zamantakewar aure. To kada dai a manta, babban malami da yake bakuntanmu a wannan fili muke tattaunawa da shi akan wannan batu shine a Sheikh Abu Suleiman Muhammad Suleiman Jos. Kuma mun ba da akwai wato sako da muka tura ta Facebook ƙarƙashin adireshin shi malam ɗin mai suna Muhammad Suleiman, domin mu ji irin wato bayanai daga gare ku kuma saurare dangane da yadda ainihin kuke fahimtar, kuke sauraren shirin, kuma da irin fa'ida da kuke samu ainihin wato a wannan shiri. To alhamdulillah, da yawa daga cikin ku sun aiko mana saƙo na fatan alkhairi da kuma addu'a cewa Allah ya saka alkhairi game da wannan shiri da kuma bayanai da malamai suke gabatarwa iri daban-daban. To muna godiya, kuma Allah subhanahu ta'ala ya sanya wannan cikin mizanin kyawun ayyukanmu dukanmu. Sannan Allah ba mu kuma ikon aiki da bayanan da malamai suke yi, mu aikata shi aikace, domin malamai suna cewa mal ilmu illa al'amalu bih. Ba wani abu ne ilimi ba, shine aiki da shi. Babban abun buƙata shine idan ka ji wannan bayanai da malamai suke yi, to kuma ka aikata shi aikace. To bayan haka muna mika godiya ta musamman ga shugaban wannan gidan talabijin mai albarka mai suna Africa TV 3, wanda take yada shirye-shiryenta da harshen Hausa domin amfanin kasashenmu na Afirka, musamman masu magana da harshen Hausa. Sannan a yanzu a cikin wannan ɗakin shirye-shirye muna tare da ɗan uwa Adam, wanda yana cikin masu ɗaukar hoto, da kuma Khalid, shi ma yana ɗaukar hoto, da kuma Rida, wanda shi kuma shine mukhrij na wannan shirin gaba ɗaya. To dukansu dai muna musu addu'a Allah ya saka alkhairi bisa wannan gudunmawa da suka ba mu dama, wannan dama da aka ba mu muke ainihin gabatar da wannan shiri. To sannan mun samu tambayoyi daga ku masu saurare ta Facebook da muka aika muku. To daga ciki dai tambayoyin suna da yawa, amma gaskiya saboda lokaci sai dai mu zaɓi ƙwaya uku kawai mai miƙa tambayoyin ga malam domin ya ba da amsa. Amma kada dai a manta, wato bakon namu, ina sake maimaita mana, wanda muke tattauna da shi a wannan fili shine a Sheikh Abu Suleiman Muhammad Suleiman Jos, malami a makarantar jami'a ko kuma a jami'ar jihar Kaduna, ɓangaren koyar da addinin Musulunci. To malam, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina maka barka da zuwa wannan wato sabon zama ko majalisi. Kuma za mu, kamar da ka sani, za mu ɗora ne akan inda muka tsaya a wato majalisi da ya gabata. Mun yi manganu a majalisai da suka gabata a kan dai wannan batu namu na kyakkyawar zamantakewar aure a Musulunci. Kuma har ma alhamdulillah mun samu saƙonni daga ta Facebook, yan uwa masu saurare suna nuna gamsuwa da jin daɗi da kuma addu'a ta fatan alkhairi.
Suna kuma addu'a Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka musu.
To mu ma nan da muka gayyato ka, ka duk hidimominka ka ajiye ka zo ka amsa wannan gayyata tamu, mu ma muna maka addu'a Allah ya saka alkhairi.
Jazakumullah.
To a taƙaice ina ganin za mu zaɓo tambayoyi guda uku wanda su suka fi kusan alaƙa ta kai tsaye da abin da muke tuna a kai.
Na'am.
Musamman ma na ga wasu daga cikinsu za su shafi ma abin da za mu tattauna a wannan harka ta yau.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah yake tambaya cewa assalamu alaikum, menene hukuncin, ina so a yi masa bayani akan hukuncin neman aure a musulunci. Domin yana so ya san dai kowace al'umma akwai take gudanar da neman aurenta, to amma yana so ya ji a musulunci ya ake neman aure.
Na'am.
Wata kuma baiwa Allah ta bugo tana tambaya cewa tana so ita kuma shawarar ta so a bata wanne irin miji ya kamata ta aura.
To.
To ba shakka wannan ita ma tambaya ce mai muhimmanci.
Haka ne.
Sannan wata ita ma ta rubuto cewa tana so ita kuma ta sani cewa wa ke da haƙƙin zaɓa mata miji. Ita ce take da haƙƙin ta zaɓi miji za ta aura, ko ko iyayenta ne suke da haƙƙin zaɓa mata miji, ko ko a duka su biyun za su taru su tattauna. To malam dai na miƙo wannan tambayo gare ka, insha Allah sai a ba su amsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ya ƴan uwa masu kallon mu da ƴan uwa masu sauraron mu akwai na kuke. Muna miƙa muku gaisuwa ta addinin musulunci kamar yadda ɗan uwa Bashir ya fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ni ma ina muku addu'a ta alkhairi ku masu kallon mu, masu bibiyan abubuwan da muke yi. Sa'annan kamar Malam Bashir ina daɗa jinjina maka saboda ɗawainiya da aka yi ta yi da mu a wannan gari na Sudan. Su ma masu wannan gidan talabiji da suka fitar da mu kunya, to ba shakka muna musu addu'a ta alkhairi.
Gaskiya ne. Amin, Allah ya sa.
Wannan yan uwa da suka yi tambayoyi suke bi, wannan ya nuna cewa suna bin abubuwa da ake gudanarwa kenan.
Ake tattauna akai. Na'am.
Muna fata Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji.
Amin. Insha Allah.
Abin da nake son yin tsokaci da shi shine dukkan masu sauraron mu ku sani cewa addini nasiha ne.
Na'am.
Mu namu faɗa ne, sannan ku kuma naku ai aiki da shi.
Na'am.
In mutum bai aiki da shi ba, mun dai sauke nauyin da Allah ya ɗora mana.
Na'am.
Saboda haka za mu iya ƙoƙari mu faɗa. Sannan ba sai lallai tambaya ba, hatta tsokaci idan mutum ya gani ko wani abu da yake ganin cewa an kuskure ko shawara da yake da ita, to mutum zai iya aikowa ta wannan Facebook din da kuma shauran yan uwa ma da suka ba da nasu Facebook din suka abin nan da shauransu.
Ko shawara. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. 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 Kuma insha Allah malam, sati na gaba ko nan gaba za mu ba da number Facebook na ita wannan gidan talabijin din.
Okay. To yayi kyau.
Don dai yan masu saurare sun ga aiko da tambayar su ko ta wannan naku ko kuma ta gidan talabijin.
So insha Allah ta'ala Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Wannan tambayoyi da aka yi tambayoyi ne wanda su kansu za su cinye mana halƙoƙin. To kuma dama muna kai.
Na'am.
Wasu abin kar a yi gaggawa za a zo a faɗe su.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wasu abin kuma watakila da yake mu can Allah ya hore mana wajen sha'anin wuta, fitila da shauransu, wani lokaci ka samu babu su, to wani kila sai a yi halkan ma mutum bai gani ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma idan an yi mutum bai gani ba ana nanatawa, ko da yaushe aka yi ana nanatawa.
Eh, ƙwarai da gaske.
So muna fata insha Allah ta'ala za a bi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To tambaya ta farko me take cewa ne?
Na'am. Take cewa menene, yana so ya masa bayanin hukuncin neman aure a musulunci.
Neman aure da larabci ana kiran shi khitba.
To wannan ga malam ai sai mu magana ma akan wannan din kawai a wannan zaman insha Allah.
To na gode, Allah saka alkhairi.
Na'am.
Larabci ana kiran shi khitba.
Na'am.
Wani lokaci zaka ji wasu sun ce khutba.
Na'am.
Khutba ta ranar Juma'a kenan, ko kuma irin khutbar ta aure wanda za a yi inna alhamdulillah nahmaduhu, amma wannan khitba ake ce masa.
Na'am. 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 Na'am.
To amma tun da Hausa ne muna cewa neman aure.
Wato shine neman aure. Na'am.
Neman aure abu ne mai muhimmanci, kuma daga nan ne mutum yake barin dukkan alkhairi na aure, ko kuma yake samo dukkan alkhairi na aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin Jabir yana cewa idza khataba ahadukum almar'a fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al.
Na'am.
Abu Dawud ya kiro hadisin cewa idan ɗayanku zai nemi aure, ko kuma idan ɗayanku shine idza khataba ya shirya zai nemi aure, to yayi ƙoƙari yayi me Ya yi ƙoƙari ya kalle ta, ya ga matar da zai aura, da ya ga me zai jawo hankalin shi, me zai sa ya aure ta.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To a nan shi malam da ya yi tambaya nake so za mu faɗaɗa tambayarsa.
Na'am. Na'am.
Neman aure a musulunci ja'izi ne, wajibi ne ka je ka nemi wannan.
Na'am.
Ma'anan neman aure in muka zo shine ka nemi izinin wato yarinya ta amince da kai domin ka aure ta.
Mm. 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 Mm.
So akwai bambanci tsakanin aure da neman aure.
Mm.
Wannan kana neman ka yadda da ita ne,
Mm.
ka nuna mata kai waye, ita kuma dama ka riga ka bincika ka san ita waye, shi sa ka zo kake neman ta.
Mm. Na'am.
To sai ka zo, idan ta amince to shi kenan.
Mm.
To ya ake yin haka a musulunci?
Na'am.
Ba kamar yadda mu muke ba.
Mm.
Mu muna da hanyoyin neman aure a al'adance daban-daban wanda duka shari'a bata yarda da su ba.
Mm. Mm. Na'am.
Na farko, muna iya ganin yarinya ranar Juma'a ta yi ado, ta fita, kawai mu ganta a titi mu fara magana da ita.
Mm. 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 Ko da sallah kenan.
Ko da sallah, na ce Juma'a dama idi guda biyu da muke da shi, na idoji na sallah da kuma Juma'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuma a kasuwa, ko a dandali, ko a wajen wasanni, ko a kai wani ma hatta a asibiti.
Mm. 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 Mm.
Kawai shikenan sai fara neman ta, sai sun yi nisa an gama komai sannan sai zuwa ga iyaye.
Mm.
To wannan kuskure ne.
Na'am.
Baya halatta ka je ka kama magana da mace ba baka izini ba.
Na'am.
Farko idan kana son ka samu wato a samu zamantakewa mai nagari, mai ni'ima da jin daɗi da annashuwa a cikin shi, to ka fara fandishan.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shine in za ka nemi aure, ka ga yarinyar ko ka samu labarinta, to ka aika wa magabatanka su je su samu magabatanta su nema maka izinin na ga 'yar gidan wane, wanda da a shekarun baya haka ake yi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sai na ga 'yar gidan wane, ɗanmu ya ga 'yarku yana so, muna son a ba da izinin ya dinga neman ta.
Mm. Na'am.
Ɗaya kenan.
Mm.
Bayan an yi wannan an ba da izini, to kuma ba za mu dawo bisa ga al'adarmu.
Mm. Mm.
So da yawa dai muke magana, ina ba da misali da Najeriya da yake a cikinta nake, kuma ita na san al'adunta.
Mm. Gaskiya ne. Eh, kuma malam ai yawanci za ga al'adun Hausa ma kusan ko ina kusan iri ɗaya ne, amma da ɗan bambancin ba yawa sosai.
Kusan duk iri ɗaya ne. Eh, amma akwai bambanci kaɗan, don kar wani ya kama cewa ai an yi magana akan al'ada kaza an haɗe.
Mm, akan samu bambanci. Mm.
A'a, ina ba da magana akan al'adan Afirka, amma musamman reference Najeriya.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To saboda haka
Musamman tunda masu sauraron mu ba Najeriya ne kaɗai ba, duk inda ake amfani da harshen Hausa ana sauraron mu.
ba Najeriya ba ne, duk duniya ana saurara. Wataƙila wasu suna nan Sudan, wasu suna Saudi Arabia, wasu suna China, wasu duk masu magana da Hausa dai suna saurara kuma suna da 'yancin su yi tambaya.
Mm. Ƙwarai ma da gaske. Ai sosai ma. Kuma duk suna saurare. Mm. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Yawwa.
Mm.
To saboda haka bayan an yi wannan, ba kamar yadda muke yi za a zo a zauna kawai saurayi da budurwa daga shi sai ita, wannan haramun ne.
Mm. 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 An zo a taɗi.
Ba wannan ba haramun ne, dole ne.
Mm.
Saboda haka bisa ga wannan bayanin da ka yi tambayan nan, za ta ba mu dama mu faɗi abubuwa da dama a cikin wannan.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Shine kafin ka je neman aure, menene za ka gina neman auren a kai?
Na'am. Mm. A kansa. Na'am.
In na ce neman aure kuma a nan ba ina nufin namiji kawai, ma'ana ma'aurata guda biyu.
Mm. Mm. Mm.
Ke mace, me za ki gina akan mijin da zai aure ki?
Mm. Mm. Dama tambayar da wata take kenan cewa tana so a bata shawara wa ya kamata ta aura.
To za mu yi magana akan waɗannan abubuwa daki-daki, amma a gurguje don lokaci ba zai bar mu ba.
Na'am. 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 Na'am.
Duk da halkar tamu, wato shirye shirin da muke yi zai dinga ci gaba in Allah da zai watanni ana yin shi.
Mm. Mm. Eh. Na'am. Na'am.
Amma muna buƙatar mu sani cewa aure shi ake kira wata 'yar ƙaramar, wani ɗan ƙaramin kamfani ne wanda ake haɗawa, wanda ginin wannan kamfanin yana neman harsashi mai ƙarfi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Idan ba a yi ƙoƙari an sa harsashi mai ƙarfi ba, to sai a yi gini da tubalin toka a gefen teku.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Wanda ba zai ɗore ba.
Ai rushewa ma zai yi tubalin toka.
Gaskiya ne.
To saboda haka musulmai suna buƙatan su gina mujtama ɗinsu, sa'an nan su zama cewa sun ba da nasu gudunmawa a duniyance ma, an samu ci gaba da kwanciyar hankali da nutsuwa.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Saboda haka yana buƙatan a samu kwanciyar hankali, yana buƙatan ka samu wacece uwar ‘ya'yanka, wacece abokiyar Tafiyarka.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Shi yasa Allah maɗaukin sarki ma yake gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa a cikin jimla Ƙur'ani da ta ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun.
Masha Allah.
Kaga ku shiga aljanna ku Da matayenku.
da matayenku.
Ashe matarka ba a nan zaka batta ba, in ka mutu ko ta mutu za a tafi har zuwa tashin alkiyama.
Fata rayuwa ta ci gaba har zuwa Masha Allah. Akan makallahu, za mu je dan hutun rabin lokaci, mun da za mu ci gaba, za a dora kan wannan bayanin da ake insha Allah.
To masu sauraro sai su saurare mu.
Kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, amma za mu ci gaba insha Allah, ku biyo mu. Na'am.
Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure.
Masu sauranmu da masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. In ba manta, malam yana bayani ne akan wato hukunce-hukuncen neman aure. To akan makalla, ana bayani kan hukuncin neman aure.
To mun kawo ayar da Allah yake bayyana mana cewa mutanen da suka yi auratayya za su Allah suka bi Allah suka bi ma'aikin shi za su shiga aljanna gaba ɗaya.
har aljanna za su Masha Allah.
Wata aya kuma Allah yana ce mana inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un.
Na'am. Masha Masha Allah.
Lallai waɗanda suka zama sun shiga aljanna, 'yan aljanna a wannan yau suna cikin shugulgula, suna cikin annashuwa, suna cikin jin daɗi, su da matayensu.
Allah ya sa muna ciki.
Amin ya rabbi. Amma fa ba da baki ba ne kawai, ka yi aiki, in yi aiki, ku yi aiki.
Na'am.
Saboda haka buri ba zai kai mutum aljanna kawai ba, sai ya hada da aiki.
Gaskiya ne. Na'am.
Kamar yadda buri ba zai sa mutum ya ilimi ba ko mafarki, Sai ya tashi ya nema.
Na'am, sai ya tashi ya nema. Gaskiya ne.
To suna cikin wata inuwa akan karagunsu, suna kishingiɗe, suna jin daɗi. Wannan ya nuna mana aure ba ƙaramin abu ba ne. Kenan wacce za ka ɗauka har ku yi wannan tafiyar da ita, to ya kamata ka tsaya ka tantance ta.
Gaskiya ne.
Ya kamata a samu insijam, abinda Laraba suke cewa, wato a samu haɗuwa, haɗuwan nan ta ɓangarori daban-daban.
Na'am.
Saboda mu mukan je mu nemi aure ne kawai abu ɗaya muke kallo, kamar yadda za mu yi bayani akai.
Na'am.
To saboda haka a lokacin da mutum ya zo zai nemi aure, to dole ya samu cikakken sani. Akwai abubuwa guda.
Na'am.
Idan ka ga mutum da alƙalami, Malam Bashir, haka,
Na'am.
idan ka kalli alƙalamin kawai ka ce kai, alƙalamin nan ya burge ni, yana da kyau, to in kai hukunci za ka faɗa cikin kuskure.
Na'am.
Sai ka kalli wa yake ɗauke da alƙalamin tukunna, ko ba ka bane?
Gaskiya ne.
Domin in baka kalla ba za ka yi kuskure. Domin kamar yadda muke misali a kowane lokaci, za ka ga mutum biyu za su ɗauki wuƙa. Wuƙan nan wuƙa ce ɗaya da wannan wuƙan kashe ka zai yi, ɗaya kuma da wannan wuƙan rayar da kai zai yi. Shine misali kaman ɓarawo ko maƙiyi da kuma likita. Kaga likita ya ɗauki wuƙa Rayar da kai zai yi, a yayin da kuma wancan ya ɗauka kashe ka zai yi.
Zai raya mutum zai yi. Gaskiya ne.
To saboda haka dole ne
Ya danganta ga wa yake riƙe da wukar.
Wa yake riƙe da wuƙar nan, sannan ka gane, ko ba haka bane?
Na'am.
To saboda haka a duk wanda zai yi hira da mace, yana son mace, to dole ya kula da abubuwa guda uku,
Na'am.
ya kuma kaucewa abubuwa guda uku.
Masha Allah.
Abu na farko, duk lokacin da kuka haɗu da farkon kallo ta ja hankalinka, to kar kai mata hukunci a wannan lokaci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kallanta na farko kar kai mata hukunci. Abu na biyu, ka kusance ta, ma'ana ka zo kusa da ita domin ka gane halayenta da ɗabi'unta. Abu na uku shine ka nemi izinin iyayenta, kar ka je ka fara kai da ka don kana neman alkhairi ne. To idan kai hukunci a farko za ka sha wahala, in kuma baka yi taka tsantsan ba, to kuma za ka fada cikin ramin da ba za ka iya fitowa ba.
Gaskiya ne.
In kuma baka nemi iyaye ba, to za ka sha wahala.
Na'am.
To mutane sun sha bamban yadda suke kallon wanda za su aura. Mace abin da take kallo daban, a yayin da shi kuma namiji abin da yake kallo daban. Wannan Za mu koma magana ne na haƙiƙa.
Ɗabi'ar ɗan adam.
Na haƙiƙa kuma na waƙi'iyan abin da ke faruwa.
Abin da ke faruwa a yanzu. Na'am.
Ba magana ne nan ka maka ayoyi ko hadisai.
Musamman a cikin al'umma.
Yauwa.
Al'ummar mu, na'am.
Wani zai kalla kamila kallo ta ko'ina, so yake matar ta zama cewa shi yana da wasu ƙa'idoji da ya sa so yake heta cike wannan ƙa'idojin ta ko'ina.
Mm. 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 Ta cika wannan ƙa'idodin. Na'am.
Ina ganin ko zai daɗe bai aure ba, domin shi ma matar da ta sa irin wannan ƙa'idojin za ta daɗe ba ta yi aure ba.
Mm. Ba lallai iya cika su duka ba.
Haka ne ko?
Mm.
Wani zai nemi abokiyar rayuwarsa ala asasin wato bisa ga fandishan cewa lallai yana so ya ga wani abu yayi kama da abin da shi yake so a jikinta, ko ya ce yana so ta yi kama da wata kanwarsa ko uwarsa ko wani siffa dai da yake so sai wannan.
Mm. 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 Mm.
A yayin da wani kuma zai zaɓi abokiyar zaman shi ne bisa ga halaye da kuma ilimi, ɗabi'unta da iliminta, wato ba zatinta ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wani kuma zai kalli ne a ina daga ina ta fito, shi abin da yake lura ɓangaren ƙabilanci, ita wacce ƙabila ce, shi wani yanayinsu, ko kuma ita masu arziki ne ko talakawa ne, ko kuma masu kaza ne, ko masu sarauta, ko masu shura ne.
Mm. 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 Ko yanayin gidansu. Mm. Mm. Ko masu sarauta ne. Mm.
To kaga wannan kowa fa da abin da yake kallo.
Mm. Gaskiya ne.
A yayin da ita ma matar da za ta aura akwai abin da take kallo.
Mm. Na'am.
Wani kuma zai kalli ainihin kyan diri da tsarin jiki, wanda masu bincike Malam Bashir sun tabbatar wato kashi 80% wannan kawai suke kallo, wato tsarin jiki, Kyakkyawan jiki, fuska, hasken fuska, wushiriya, gashi.
Mm. Mm. Kyan sura kawai. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Tsarin jiki, na'am. Mm. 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 Mm.
Har ma akwai wani abu da ake cewa yanzu wai a cuci maza.
Mm.
Wataƙila kai baka sani ba ko?
Wato wani ɗan algus da matan suke ko su nuna cewa suna da gashi.
Wato sai a samu kamar ɗan kofi irin wannan sai a saka ta baya, sai a kawo ɗan kwali sai a ɗaure shi,
Subhanallahi. Sai mutum ya ɗauka cewa gashi ne.
sai ka ɗauka cewa gashi ne. Ma'ana mafiya yawan maza suna son mace mai yawan gashi kenan.
Mm, ya gashi. Mm.
To shine suka ce a cuci maza.
To, malam, a gurguje akwai wata siffa da ya misali a musulunci wacce ake so mutum ya kallata idan zai nemi aure?
Wayo, ai ana baka kana roƙo ne.
Na'am.
In aka yi haƙuri za mu zo ga kai.
Na'am. Na'am.
So nake mu ɗauko abin dalla-dalla.
Na'am. Na'am.
Akwai wani abu da ya faru, Malam Bashir.
Mm. Na'am.
Yarinya ta zo, yaro yana santa.
Mhm. Mm.
Uban ya zo ya kalli yaron nan kamili, duk abin da ake buƙata na kamala yana da shi, mai addini ne, yana kuma da abin hannu, ga kuma murmushi, ga kuma magana, wato maganan su tattausan, akwai alaman da yake kyan.
Mm. Eh, na kamala yana da shi. Mm. Mm. Na'am. Masha Allah. Akwai alamun kyakkyawan ɗabi'a.
Yarinya nan firtaki bayan da ba a yi ba.
To.
Sai baban ya ce to bari ya tura ta a bincika a gani.
Mm.
Ya tura ta wajen wanda ya san halayen mata, ya bincika, yana bincike, yana bincike, ita ba ta san shi.
Mm.
A cikin bayanin ya binci, ni ba wai ba na san shi ne don bai da kyau ko don bai da addini ko don a'a, maganganun kawai da yake yi, kalman shi.
To.
Wannan baban yana ganin shi mutum ne mai saukin magana da sauransu, ya ce yana magana kamar ɗan daudu, kamar mace.
Mm. Mm, mm.
To me bambanci na ni da shi?
Wato ta fi son kazar-kazar.
Ta ce namiji ya magana a matsayin shi namiji.
Ah, na'am.
Domin me? Domin mace tana buƙatan protection, tana buƙatan wanda zai kare ta.
Mm. Mm.
To in ya zama shi ma haka ne, ita ma haka ne, kaga ba bambanci.
Mm, gaskiya ne sai zamana to shi kenan dai mu ci gaba.
To muka ɗauki hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi yake bayyana mana siffan matan da ya kamata a aura.
Sai labari. Na'am. Na'am. Na'am.
In kuma tambayar wancan kenan, ita ma za mu zo mu amsa nata.
Mm, mhm, mhm. Nata na waye kamata ta aura.
Shine Annabi sallallahu alaihi yake cewa tun kahul mar'a li arba'in.
Mm. Masha Allah.
Ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu.
Mm.
Abubuwa guda hudun nan, ɗabi'u guda hudun nan, halaye guda hudun nan, dukkansu sai an zauna an zazzage su, amma kuma ana auren saboda su.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Limaliha, mace mai dukiya, idan dukiyanta yawwa, a ita kanta tukunna, in gidansu yes ana ganin gidan nasu, amma idan ita tana da shi, ai ya fi a ce gidansu suna da shi.
Mhm. Dukiya. Na'am. Wato gidansu gidan wadata ne. Na'am. Mm. Mm. Wato auren jari kenan kamar da Hausawa suke cewa.
To ai hakan ne kuma ana samun wannan.
Na'am.
Wa hasabiha, yar dangi ce, yar shuhura ce, wanda an san su, an san su, yawwa fitattu ne.
Mhm. Na'am. Mm. Mm. Iyalin gidansu fitattu ne. Mm.
Wannan ana aure haka.
Na'am.
Wali jamaliha, wanda shi ma kuma wannan zai ɗauki kaso mafi yawa.
Mm. Mm. Na'am.
Mafiya yawan maza suna kallon kendiri da kyau.
Kallon kyau kawai suke kallo. Mm.
To na ƙarshe sai aka ce walidiniha, sai ana auren mace dan addininta.
Mm. Masha Allah. Mm.
Sai annabi ya ce fazafar bi zati din taribat yadaka.
Mm. Na'am.
To shi annabi sai ya zaba maka kai Da kake so kai auren,
Mm. Na'am.
ka zaɓi mai addini. In ko ka ƙi, to fa za ka zama walakantacce, za ka zama futu-futu, za ka zama kamar wanda aka tono shi a kabari saboda wahala.
To. To. Na'am.
To a wani hadisi, wannan hadisin Tirmizi ne kawai bai rawaito shi ba, amma hadisin Abdullahi bin Umar, shi kuma yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazawwajun nisaa li husnihinna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga can ya ce ana auren mace dan abubuwa guda huɗu.
Don kyanta. Hudu.
A nan kuma sai zo yake ce maka la tazawwajun nisaa li husnihinna, kar ku auri mata dan tsananin kyansu, fa asa husnuhunna an yardihinna, domin kyansu zai hamɓarar da su, zai jefa su cikin masifa, zai jefa ka ciki da kai da su duk za su ga.
Na'am. Wai wato tana gani ta kyakkyawa ce, amma ta rabu da kai wanne zai aure ta, maza za su yi rashin a kan su aure ta, don haka ba za ta yi wani maka ladabi da biyayya ba, ka ji daɗin zamantakewa da ita ba.
To Malam Bashir, ni ina tabbatar maka da yake risalata akan sha'anin aure ne,
Masha Allah. Ta majisar ko doktora?
ta doktora.
Na'am.
Kuma na tattauna da mata da dama, na yi samina da yawa.
Na'am.
Akwai mata da muka zauna muka yi samina da su, sun kai kaman 500.
Masha Allah.
Daga ciki kashi 30 da wani abu, wato abin da ya raba musu, abin da ya raba su da mazajensu shine kyau.
Masha Allah.
Ita ta ce tana ganin da ta fita kawai kowa ma zai aure ta.
Eh, yawwa. Ƙwarai da gaske kuwa.
Ita ce take gaya min da kanta cewa abin sai ta zo samu akasi.
Eh.
Ta ce ta kai shekara 7 bayan fitanta ba wani kuma wanda ya zo ya aure ta.
Wato kyan nata ya ruɗe ta kuma ƙarshe. To.
So ala kulli halin mafi yawan aure, a cikin bayanin da Malam Amin Daura ya yi a Facebook wani lokaci, shi ma akwai bincike da yake shi yana alhamdulillahi su suna aurar da zaurawa, suna abubuwa.
Na'am. Na'am.
To yake ce min a jihar Kano a Najeriya, yana cewa mafiya yawan mata da ya gama lissafin su kyau ne yake fidda su, kuma fitina ne.
A jihar Kano, a Najeriya, na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi ma ya faɗa.
Gaskiya ne.
To za mu zo kai.
Na'am.
To saboda haka kar ku auri mata don kyansu. Wala tuzawwijuhunna li amwalihinna, kar ku aure su don kuɗi.
Na'am.
Fa asa amwaluhunna an yadghihinna, dukiyar su zai sa su maka ɗagawa duk abin da kai. Kuma in ka auri mace dukiya malam, duk ko hula ka canja ya ce mijin hajiya ta canja mishi hularsa, ba dama kai wani abu.
Gaskiya ne, gaskiya lalle ne. Maimakon ka zama kai ne mai gidan sai zama shi mai gidan kenan.
Aha, walakin tazawwajuhunna ala din. Wannan ya nuna maka wancan hadisin da aka yi magana ana auren mace, ba shakka ana auren mace dan abubuwa da yawa, amma ga wanda ya kamata a aura.
Na'am. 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 Na'am.
To Malam Bashir, sai ka zo kana neman aure, sai ka samu mace mai addini, kuma gashi tana da kuɗi, ga wata kuma tana da addinin kuma ba ta da kuɗi, wacce za ka aura?
To ni wataƙila sai in auri mai addini mai kuɗin.
To kaga kowa ba zai bari ba, domin abin da kake so a nan ɗin kuma akwai a can kuma da ƙari.
Eh, akwai gaskiya ne.
Haka nan ga addini, ga kuɗi, ga kyau.
Ga kyau.
Wannan kuma ga addini, ga kuɗi. Kaga sai in bar mai addini da kuɗin, ɗauki addini da kuɗi da kyau.
Da kyau, gaskiya ne. Tunda nan uku ne.
So wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Gaskiya ne.
Ala kulli halin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wal amatul kharma mathqubatul udhun sauda zata dinin afdal.
Na'am. Masha Allah.
Ka samu mace yadda kurkusa, baƙaƙirin, mai hujin hanci da kunne, yawwa, mai dunkulallen gashi.
Wanda muke cabararo a gida kenan.
A'a, ni dai ba a ja bakina ba.
To shi kenan.
Yawwa, a bakinka. Saboda haka
Wasu nau'i na Fulani ne suke huda hancin su sa wani irin manya-manyan ɗan kunne.
a'a, kar ka ebo abin da zai fi ƙarfinka.
To shi kenan.
Ina gaya ma, ya kamata mutum ya duba wannan.
Na'am.
Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka auri mai addini, ba ruwanka da muni.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mu dawo hikiman wannan. Idan ka auri mai kyau, wannan kyan kafin ka aure ta ne kake ganin shi a idanka.
Na'am. Gaskiya ne.
A yayin da ka zauna da ita, kuka yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, kai ka daina ganin wannan kyan kenan.
Eh, gaskiya ne.
So ta zama me?
Gaskiya to lokaci ya to ƙarshe malam.
Lokaci ya kusa?
Eh, ya zo ƙarshe ma.
To.
Ina ga sai dai mu dakata insha Allah, zama na gaba sai mu ɗora kan ci gaba da wannan bayani da ake yi.
To.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina kuke, masu sauraron wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, lokaci mana halinsa a wannan halka, wannan majalisi, insha Allah za mu sake dawowa majalisi na gaba kuma mu ɗora akan bayanin da muke insha Allah. Assalamu alaikum.
Insha Allah.
Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure.
Sun yi umarni da yinsa. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa.